Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, da gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Allahumma amin. Alhamdulillahi, yau muke 2 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1242, wanda ta yi daidai da 9 ko ga watan huɗu, 14 ga watan huɗu na wannan shekara ta miladiya 2021. Da izinin Allah subhanahu ta'ala za mu tashi a aya ta 2 ko kuma farkon aya ta suratu Yusuf. Bismillah mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا، إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Jiya mun fassara wannan aya, amma za mu maimaita ta. Alif Lam Ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sanin abin da waɗannan harufa guda uku a suke nufi. Allah ce tilka ayatul kitab. Allah ce ga ayoyin wannan littafi na Alƙur'ani al-mubin, wanda yake bayyananne, mai bayyana halal da haram, mai bayyana abin da ya dace da abin da bai dace ba, mai bayyana tafarkin shiriya da tafarkin ɓata. Duk wata aya a cikin Alƙur'ani a bayyane take. In ka ɗauki hukunce-hukuncen kasuwanci, a bayyane suke. In ka ɗauki hukunce-hukuncen a saki da aure, a bayyane suke. In ka ɗauki hukunce-hukunce na haji ko azumi ko sallah, komai a ƙur'ani ka same shi, za ka same shi a bayyane ne. Babu wani abin da za a kawo maka shi a dunkule wanda a buga maka misali, a yi ta fassara, a yi ta buga misali ba tare da ka fahimta ba, kamar irin maganganu 'yan bidi'a ko maganganu a 'yan falsafa waɗanda suke so su ɓadda mutane. Idan ka duba maganganun philosophers ko waɗanda suka ƙware a magana, suna so su rikita ƙwaƙwalwanka, su ja hankalinka, Sai kaga sun kawo maka abin da ƙwaƙwalwa ba za ta yadda da shi ba, abin bai bayyana a gare ka ba kawai, baka fahimce shi ba ne kawai. Amma sai kaga mutum kawai dai ya bi a haka, wanda Allah Maɗaukakin sarki bai rubuta mishi shiriya ba. Amma duk wani abu idan aka kafa maka dalili da hujja da ayan Alkur'ani, sai ka ga abun a bayyane yake kawai, sai ka ji wata irin gamsuwa a zuciyanka kawai. Amma duk wani abin da ake so a kare shi na rashin gaskiya da ƙarya da bidi'a da wata shirka, sai ka samu hujjojin da za a ka ko maganganun da za a ka ɗin, sai ka rasa gane kansu, sai ka ji kawai baka gamsu ba. Kamar yanzu a ce maka waliyi ko wani shehi yana ya ɗauki mutum ya gudu kamar rocket, bai taɓa ganin ma wato wani jirgi mai gudu irin shi a duniya ba, ya ɗauke shi ya je ya ajiye shi kuma ya dawo da shi. Kai mamaki, ya hankali zai karɓi irin waɗannan? Duk abin da ya zo a cikin Ƙur'ani za ka same shi mubinun ne, bayyananne ne ƙarara, bayyana ta gamsarwa. Allah ce inna anzalnahu, lallai ni Allah Maɗaukakin sarki, anzalnahu, mun saukar da wannan Ƙur'anin ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a gare ka da al'ummanka. Gashi nan mun saukar da shi, amma ƙur'anan abun karantarwa, abun karantawa. Saboda haka asalin Ƙur'ani da muke da littafin mu ɗin nan Ƙur'ani, a haka sunan shi ya zo a Ƙur'ani, a haka sunan shi, ba ɗan adam ba ne ya ƙirƙiro suna ya bashi. Kamar yanzu Bible, a ce ka ɗauko Bible, a ce maka sunan shi Bible, ba inda sunan shi yake a cikin littafin da Bible, babu inda yake. To amma shi Ƙur'ani, Allah ce ƙur'anan abun karantawa ne, ba abun a saya a ajiye a gida ba, ba abun a saya a yi decoration, a yi a ƙawata shi a sa shi a falo. Wani in kaga ya haɗa falo a gida, sai ya sa wani ɗan sif haka, wani ɗan abin nan cupboard inda za a ɗan jera ƙur'anai gwargwado dai da tafsirai da su Sahihul Bukhari, amma ya kaga sun yi shekara da shekaru ba a karanta su ba, sai dai a kakkaɓe ƙura a gyara su kawai. Yadda aka jera cupboard a nan, aka sa television a nan, TV, aka sa wani abin nan na kofuna a nan, wata durowa a can, wani abin nan, to in aka sa littattafai tsakiya nan ma zai yi kyau falon sosai. Kaga don decoration ne, don a ƙawata falon ne, ba don a karanta ba. To Allah Maɗaukakin sarki ce shi littafinsa da ya saukar ƙur'anan abin karantawa ne, kuma arabiyan da larabci aka saukar da shi. Dole ka je ka koye shi da larabcin, dole ka iya shi da larabcin, ka yi haƙuri, littafinka ne da Allah ya saukar maka, shine shiriyanka, shine tafarkin rayuwanka. Dole ka yi haƙuri ka je ka karanta shi ɗin a larabce. Shi yasa sallanka ba za ta yiwu ba sai ka karanta ƙur'anin a larabce, ka karanta Fatiha a larabce, ka karanta tahiya a larabce, ka karanta sura a larabce, ka karanta komai na sallah a larabce. Ba a yadda ka zo sallah ka riƙa fassara shi transliteration ba. Misali ka ce Allah mafi girma, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai rahama mai jinƙai, ba za a karɓa maka ba, ba za a karɓa maka. Duk yaren da ka karanta ba za a karɓa maka ba. Ƙur'anan arabiyan, ƙur'ani ne wanda aka saukar da shi da harshen larabci, kuma da larabcin za a karanta shi. Allah ce na yi haka ne, wato yana magana ne direct ga Larabawa, saboda su Larabawa su ne aka saukar da ƙur'anin a gare su, su ne suke tare da manzon Allah a wannan lokacin. Kamar Allah yana ƙalubalance su ne, yana challenging ɗinsu ne, ba ku da hujja ku kafircewa ƙur'anin nan, domin na saukar da shi da harshen ku. Ba ku da hujja kuki yin imani da alƙur'anin nan. Ƙur'anin nan gashi nan ƙarara da harshen ku ne, da larabci aka saukar da shi, komai nashi a bayyana ne. Na saukar da shi da harshen ku ne la'allakum ta'qilun, domin ku fahimci alƙur'ani, ku karanta shi, ku san ma'anan shi, ku san hukunce-hukuncen shi, ku san dokokinsa, ku san dukkan wani abu, ku hankalce shi, domin da harshen ku ne. Yawanci abin da ake bayyanawa a cikin alƙur'ani, a cikin ayoyin, abubuwa ne da kuka san su, da kuka san su, da harshen ku ne. Saboda haka Balarabe bai da hujja ya ce zai kafircewa alƙur'anin ne ya ƙi karɓansa.
Saboda haka duk mai karanta shi dole ya karanta shi da Larabci. Shi yasa babu yanda za a yi ka karanta Ƙur'ani a wani harshe a fassarar shi kawai ka ji garɗin Alƙur'anin, ka ji daɗin shi, dole sai ka karanta shi da harshen Larabci. Domin irin balaga da zai baka, da wani irin bayan, da wani irin abin salo na karin maganar Larabawa, ba za ka taɓa samun shi a wani harshe in ba Larabcin ba. Larabci ya fi kowane harshe daraja da daɗi da juya kalmomi. Idan ana karanta shi za ka san lallai wannan wato abin nan harshen zaɓin Allah ne kawai, da shi aka rubuta maganan Allah. Za ka ji shi daban bayan da za a ka karanta shi ya baka abin da ake buƙata da wani harshe daban, sai dai ya matso maka da bayanin kawai, sai dai ya matso maka da bayani. To Allah maɗaukacin sarki ya ce nahnu naqussu alaika ya Muhammad, ni Allah zan baka kissa, zan kissanta maka wato ahsanal qisasi, kissa mafi inganci. Wato wannan aya ta uku ɗin nan tana da dalilin sauka. Wato kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aya ta sauka sai ya tara sahabai, sai ya musu bayani ga abin da Allah ya saukar, ya karanta musu tauhidi, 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 a kadaita Allah, ayi kaza, a nesanci gumaka, a nesanci gumaka. To sai suna so su dan samu canji, suka ce ya Rasulullah, to aka mana wata yar kissa mana haka, ita kuma wanda za ta dan zamanto kamar mai kissa wanda mai ɗebe kewa, mai ɗebe kewa. Ka san kullum ana magana akan tauhidi, tauhidi, abu ɗaya, abu ɗaya, abu ɗaya, abu ɗaya. Ya kamata wani sa'i a ɗan je interval haka a kawo wata kissa kuma da za ta nishaɗantar da mutane, ta nishaɗantar da zukata. Duk yadda aka yi karatu ai aka ɗan fita a yi ɗan wasa ko yawa a makaranta, a ɗan yi ball, a ɗan yi langa, a ɗan yi wani ɗan guje-guje, a ɗan yi wani ɗan competition, a canja yanayi sai a koma aji. Amma kullum alifun ba'un ta'un awa ɗaya, alifun ba'un awa biyu, awa uku, sai a gaji. To shi yasa ake ɗan fita ɗin, a je a yi wani ɗan nishaɗi sai a dawo. To su sahabbai kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu Qur'ani, musamman ma farkon saukan shi akan tauhidi ne, a nesanci gumaka, a bauta wa Allah shi kaɗai, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin bishiyoyi, mai saukar da ruwa, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Da suka ce ya Rasulullahi, wai shi Qur'anin nan ba yar kissa ne haka mai ɗan nishaɗantarwa mai daɗi, wanda kullum abu ɗaya abu ɗaya, mu ɗan samu gauraye mana. Shi yasa Qur'anin da ya zo wani fannin tauhidi ya zo, fannin tauhidi, sai ɓangaren ibadat, yanda za ka yi ibada da alwala, sai aka kawo kissoshi, kissan Annabi Musa da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, kissan Annabi Lutu da jama'ansa, kissan Annabi Ibrahim da mutanensa. Sai a riƙa ɗan gauraya da kissoshi, sai mutum ya ji daɗi, saboda mutum sai ya ƙosa in yana jin abu ɗaya kullum. Ina fata an gane ko? Shi yasa da suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, suka nemi wannan, sai Allah ya ce nahnu naqussu alayka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji Allah, babu shakka za mu kawo maka, za mu kissanta maka wata kissa. Amma mu kissan da za mu kissanta maka, in ji Allah, ahsanal qasasi, kissa ce mafi kyawun kissoshi. Wato duk wata kissa da ka ganta a Ƙur'ani ita ce kissa mafi kyawu, domin ba ƙirƙiro ta aka yi ba alhalin babu ita. Kissa ce mafi kyau, haka take, ba wai ƙirƙiro ta aka yi ba in an gama a ce shikenan takurin kus a tashi. A'a, in kana neman mafi kyawun kissa ta gaskiya ita ce kissoshin Alƙur'ani. So za mu kawo maka kissoshi mafi kyau yara Muhammad, bima auhayna ilaika, da abin da muka yi wahayi a gare ka ɗin nan na hazal Qur'ana. Kissoshin za mu kawo maka su a cikin wannan Qur'ani. Wa in kunta min qablihi, alhalin da kafin kissar, kafin mu kawo maka kissar, laminal ghafilin, baka ma san da ita ba. Kissan da za mu kawo maka baka ma san da ita ba, baka taɓa jin kissar ba, baka taɓa jin labarinta ba. To za mu kawo maka ita kuma kissa Mafi menene? Mafi kyawu. Domin duk kissan da Allah zai kawo akwai wa'azi a ciki, akwai abin da zai kusanta ka zuwa ga Allah, akwai abin da zai kusanta ka ga aljanna, ya nesanta ka kuma da wuta. A kissar Allah babu ƙarya, babu bogi, babu abin nan. Bai ana kawo ta ba ne kawai don a ji daɗin zance. Ka san wani in kana zaune cikin jama'a sai riƙa zuro ƙararrayi ma malam, ƙararrayi kawai don a yi dariya, alhalin abun bai faru da shi ba, ba inda abun ya faru, don a yi dariya kawai, a yi raha. A kawo kisan wani Bafulatani da Babarbare, a kawo wani kisan Bakatsine da Banufe, a kawo kisan abun mutane haka wanda suke wasa da juna, abun bai faru ba fa. Ko kisan mutanen Zazzau da Kano a kawo, a yi ta dariya kawai. To wannan ba ahsanul qasasi ba ne kawai. Kisan gata nan amma ka ji ta ƙara maka imani. Kisan gata nan amma ka ji ta ƙara maka wato kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga farkon kisan, na'am. Idh qala Yusuf, Allah ya ce ku tuna yayin da shi Annabi Yusuf, daga cikin kissoshin kenan, ga wata kissa ta Annabi Yusuf. Annabi Yusuf dai ɗa ne ga Annabi Yaqub, ɗa ne ga Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ɗin nan ‘ya'yansa 12 ne, 11 maza, zallan maza ne. Daga cikinsu akwai Annabi Yusuf, ɗaya ce mace ana kiranta Dina. Dina. To an ce shi Annabi Yusuf da shi Bunyamin mahaifiyarsu ɗaya ne, sauran kuma can su goman mahaifiyarsu daban ne. To kamar su Annabi Yusuf su ne ‘yan ƙanana ƙananan ‘yan auta-autan haka. To uban yana tsananin son shi, ga shi kyakkyawa ne Annabi Yusuf, yaro ne matashi kyakkyawa abin buga misali, har ma ana buga misali da kyansa ga mala'ika, wanda kuma mala'ika baka gan shi ba. Ka san mutum yanzu ba wanda ya taba ganin shaidan. Amma ce kai na gamu da wani mutum in ka gan shi kai ka ce shaidan, alhalin bai taba ganin shaidan din ba. Wato ya kure munan tashi kenan, ya kure menene munan tashi mummuna, in ka gan shi wallahi ka ce wani shaidan ne kawai. Amma misali na ga wata baiwar Allah ko na ga wani baiwar Allah kyakkyawa kamar mala'ika, har za ka ji ma waɗansu in suna buga misali in ana zaman soyayya da miji da mata, yakan yana cewa my angel, my angel, yar ƙaramar menene mala'ikarsa, in ana zaman lafiya kenan. Ina fata an kafin a dawo kiranta donkey ko dog, in an ɓaɓe kenan zama ya abun ya abun nan. Amma har angel za ka ji ana cewa. To mutum bai taɓa ganin mala'ikan ba, amma yana jin a ransa kyakkyawar halitta ce, saboda Allah ya halicci mala'iku da haske ne, min nurin la ya'suna Allah ma amar. Amma duk inda ka ji shaiɗan baka taɓa ganin shi ba, amma sai ka riƙa imagination cewa mummuna ne, bai da kyau, bai da fasali, bai da kaza, tunda babu alheri a duk abin da ake faɗa a game da shi. To haka nan wannan sai ya baka cewa suran shi ma bai da kyau gani. Ina fata an gane. To kyakkyawa ne Annabi Yusuf. Ina fata an gane ko? To Annabi Yaqub Allah ya bashi waɗannan ‘ya'ya guda 12. Annabi Yaqub ɗin nan su a Larab, a yaren su na Hebrew, na Ibraniyanci, ana kiran shi Isra'il, wato shine bawan Allah. Mutum mai kyakkyawan ɗabi'u mai abin ana kiran shi Isra'il, kamar bawan Allah. To sai ana kiran Annabi Yaqub Isra'il, sai ana kiran waɗannan ‘ya'yansa guda 12 ɗin nan Bani Isra'il, ‘ya'yan Isra'ila, bi ma'ana ‘ya'yan Annabi Yaqub. To zurriyarsu ne da suka hayayyafa, suka yaɗu, suka yaɗu, suka yaɗu, suka yaɗu. To su ne ake kira Banu Isra'il. Su ne Fir'auna da ya zo ya yi ta ƙaskanta su, ya yi ta wulaƙanta su, ya yi ta tattake su, ya mai da su bayi, ya mai da su ‘ya'yan bora. Su kuma ƙabilan Fir'auna ya mai da su ‘ya'yan mowa. Waɗancan ake tattake, ake wulaƙanta da makamantansu. To cikinsu Allah ya ta aiko annabawa. To shi Annabi Yusuf ne ana cewa duk kyau da Allah ya halitta a duniya ya ɗauki rabin kyau. Ina fata an gane ko? To shine Annabi Yusuf ɗin nan, idh qala li abihi, ya zo ya faɗa wa babansa, saboda baban shi ya sa shi a jiki matuƙa matuƙa matuƙa, kullum yana liƙe da baban, kullum suna tare da baban. In ka ga yaro har zai yi mafarki ya gaya wa baban, to lallai ya sa shi a jiki ne, ya sa shi a jiki. Amma in ka ga ba a dai ba a sa yaro a jiki ba, yana ɗakin su, baba na ɗakin shi. Sai dai in ya dawo a buɗe mai gate su koma ɗakin su su zauna. In zai fita a buɗe mai gate kai tsakanin su da shi. Amma wani bai zama da su ya san ma wani irin hali suke, ya suka wuni, da suwa suke yawo, me ya gani, me ya gani. Amma wannan alaƙa da sa Annabi Yusuf a jiki da mahaifinsa ya yi, har ya kai ma yana gaya masa abin da ya gani in yana bacci. Ina ka san wani baban ba sakin fuska, ina ma za kuka ma zauna ku yi ma magana arziki, magana mata abin nan, in banda ashar da zagi kawai kullum ana wasan ojo-ojo a cikin gida. In yana ta nan, ƴaƴan suna ta nan, in ya koma ta nan suna ta nan, haka ba a dai haɗuwa haka, domin an haɗu kawai za a fire for fire ne, haka ake rayuwar. To Annabi Yusuf sai ya faɗa wa li abihi, mahaifinsa, ya ce ya abati, ya kai babana, ya kai mahaifina, inni ra'aitu ashara ahadaka ashara kaukaban, ahada ashara kaukaban, ya ce na yi mafarki na ga taurari 11, taurari 11. Kaga ƴan uwan shi ɗin nan kenan, su 11 plus shi, kaga su 12 ne. Sannan na ga kaukab wa shamsa, na ga rana, wal kamara da wata, su ne mahaifin shi da mahaifiyarsa kenan. Wato baban sai ya fassara ranan da cewa shi ne Annabi Yaqub, wal kamara watan kuma ya fassara shi da mahaifiyar ita Yusuf ɗin. Ahada ashara ɗin nan, ƴan uwan shi 11 ɗin nan, ya ce dukkan su na gansu, ra'aituhum, na gansu a mafarki, li sajidin, suna mun sujada. Sujada yanda dai aka nemi mala'iku su yi wa Annabi Adam sujada, wato sun sunkuya masa, sun yi boyin haka yanda ake dan sunkuya wa babban mutum idan zai wuce, ko ba basarake irin su ɗabi'unsu, sai kaga kowa ya sunkuya masa. Wataƙila sunkuyawa har ƙasa ne, ko sunkuyawa irin ta yanda ake idan basarake zai wuce. To na gani, kun ga abin da ya gani a mafarki kenan tun yana yaro. Ku duba don ku san yana yaro ne. Ƙala ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, wato ɗan ƙaramin ɗana, ɗan autana, ɗan yaro na. Kaga yana ƙarami, ba a kiran mutum bunayya, bunayya. Eh? Baban yana jin irin wannan mafarkin sai ya gano kawai wannan yaron zai samu ɗaukaka a sama da sauran duka ‘yan uwansa, kuma zai samu ɗaukaka makusan su ma sama da su, zai zamanto wani abu, Allah zai fifita shi. To sai ya ce masa ya bunayya, ya kai ɗana, la taksus ru'uyaka, kada ka yadda ka ƙissanta wannan mafarkin naka ala ikhwatika, ga ‘yan uwanka, ka rufe daga ni sai kai. Kada ka yadda ka ƙissanta ma wani, ka ba ma wani labari cikin ‘yan uwanka ɗin nan. In ka gaya musu, faya kidu laka kaidan, za su kitsa maka makirci da zaƙon ƙasa, za su maka sharri, za su maka makirci, za su kitsa maka kaidi. Fayakidu laka kaidan, kaidi babba, makirci babba. Ina fata an gane ko? To da yake yaron ƙarami ne, yanzu ka ga baban ya ce kada ka yadda ka gaya ma 'yan uwanka, za su kitsa maka makirci da kaidi da kutun gwila da sharri. Yanzu ka ga a matsayin shi na yaro, baban ya sanya mai wani irin tunani kuma, a 'yan uwana su mun makirci, su mun kaidi, su mun sharri, su mun kutun gwila, yaya yaya wani da yaya wani da nake ganin su. To kaga yanzu an dasa mai ɗan wani abu, kuma zai fara kuma wani sabon tunani a kansu.
To saboda kuma kar wannan abun ya zauna ya riƙa ganin su wani iri, sai baban ya yi sauri ya ɗauke wannan tunanin, sai ya ɗora shi akan shaiɗan. Har ya ce, ai inna shaiɗana ne lil insani aduwwun mubin. Ka san lallai shaiɗan ga mutum maƙiyi ne mabayyani. Kaga sai yayi transfer, yayi sauri ya cire wannan abun daga kan ƴan uwan shi, domin kwale yaron kuma ya riƙa ganin su wani iri, yana mu'amalantar su irin negative mu'amala haka, ba zai sake natsuwa da su ba. Baba kuma ya dasa wani abu a cikin yara, zai riƙa gaba da su, zai riƙa kullatan su, ba zai riƙa sakin jiki da su ba, yana natsuwa da su. Ko kai ne ka lura yan uwa ya cikin yayanka wani bai su, ai baka kira wancan ka gaya masa, ka yi hattara da su, wane fa makiyanka ne, ka yi hattara da wani, yayanka ne, kannanka ne, amma za su maka makirci, yan makirci ne, za su maka sharri, za su maka. Kaga uba ai ba zai faɗi wani, amma tun da ya sake maganan sai ya yi sauri kafin ta gurɓata tunanin Annabi Yusuf, ta canja tunanin shi game da su, ya riƙa ganin su wani iri, sai ya sauri ya ɗauki abun daga kansu, sai ya ɗora shi akan me? Akan shaiɗan. Yanzu kaga ai dama shaiɗan maƙiyi ne, ai dama shaiɗanun la'inun rajimu ne, ai abokin gaban ɗan adam ne, maƙiyin ɗan adam ne. To yanzu sai aka ɗora akan shaiɗan. Shine ya ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan. Sai ce inna shaytana, ka san shaytan fa, lil insani aduwwun mubin. Wato shaydan ga ɗan adam fa maki ne. Wato shaydan zai iya canja mind ɗinsu, zai iya instigating nasu, shaydan zai iya sanya musu wasiwasi da maganar zuci, su afka maka, su gama da kai, su yi menene. Amma sai ya ɗora abun akan shaiɗan ta wata hikima kuma. Na'am.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Na'am, Allah ce bayan wannan sai shi Annabi Yaqub alaihi salam, bayan ya ji mafarkin Annabi Yusuf alaihi salam, kuma ya masa gargaɗi kar ya gaya ma kowa, daga shi sai shi, maganar ta tsaya a nan. To sai ya ce bayan wannan, wa kadhalika, haka nan kuma, shi ya fara fassara masa mafarkin, ya ce kazalika yajtabika rabbuka. Allah fassara mafarkin nan naka ya nuna cewa Allah zai maka zaɓi, zai zaɓe ka sama da ‘yan uwanka, zai baka wani matsayi, zai baka wani mukami, zai baka wato wani matsayi dai sama da su, Ubangijinka zai baka. Na biyu, wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, Ubangijinka kuma zai sanya ka cikin masana fassarar mafarkai. Allah zai maka wannan ni'ima da wannan baiwan da wannan ilimin sanin menene fassarar mafarki. Sannan wa yutimmu ni'imatahu alaika, sannan akwai wata ni'ima kuma da Allah zai cikita maka ita, ita ce mafi ƙololuwar ni'ima cikin duk abin da zai baka ɗin nan, ita ce ni'imar annabci. Ita ce ni'imar annabci. Allah zai zaɓe ka ya baka annabci. Kaga wanda aka ba annabci ai an fifita shi sama da sauran mutane har 'yan gidansa. Sannan kuma zai san fassarar mafarki. Annabi sallallahu alaihi yana fassara mutane fassarar mafarki. Idan mutum ya mafarki yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Wato me yasa aka kira annabci ni'ima ne? Wato duk wanda aka bashi musulunci an bashi ni'ima. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa yutimmu ni'matahu. Allah zai cikita maka wata ni'ima, ita ce ta annabci. Shine al-yawma.
Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati. An cikita mana ni'ima da aka bamu musuluncin nan. Shi kuma an bashi ni'ima na annabci, domin dukkan annabawa ai musulmai ne. Shi ma a can ƙarshen suran ai ya ce rabbi qad allamtani, rabbi qad ataitani min al-ilmi min al-mulki wa allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi wal ard anta waliyyi tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka bani mulki, ka bani ilimi, ka bani kaza, ina roƙonka ka kashe ni ina musulmi. Tawaffani musliman, ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma ka sadar da ni cikin mutanen kirki a gobe kiyama ya Allah. To Allah idan ya ba mutum musuluncin nan, ya ba shi imani, ya ba shi annabci, ya gama ba shi komai. To Allah zai cikita maka wata ni'ima, ita ce ni'imar annabci, za a baka annabci. Eh? Sannan wa wa ala ali Yaqub, kuma zai cikita wata ni'ima ga iyalan annabi Yaqub. A shi annabi Yaqub ba shi ba ne baba, a ce dan shi ya zamanto annabi, ai shi ma an masa ni'ima. Eh? Ko mu nan gwamna ɗanka ya zamanto custom, ai ka samu ni'ima. Ya zamanto immigration, wannan ma ya kake ji? Ballanta na ce ɗanka an bashi ma ya zamanto annabi, ya zamanto annabi, ya zamanto ni babban mutum, ai za ka ji daɗi. To baka ni'iman nan kaman ba ma family Yaqub ne. Duk inda aka tashi a ce Annabi Yusuf ɗan gidan annabi Yaqub, in aka ga ƙannanka, yayyunka, a ce yayan Annabi Yusuf, ƙanin Annabi Yusuf, ga mahaifiyar Annabi Yusuf, ga mahaifin Annabi Yusuf. Ai wannan ni'imar ba kai kaɗai ta shafa ba, a'a, wa ala ali Yaqub, ni'imar ma ta shafi dukkan familin iyalan annabi Yaqub. Wace irin wannan ni'ima ce? Kama atammaha, irin ni'iman da Allah ya cikitawa abawaika, iyayenka, bi ma'ana kakaninka. Kakan mutum ana kiran shi uban mutum, saboda in ba mahaifin mutum, kakan mutum yana nan, shi ma uba ne. To irin ni'iman da Allah ya cikita ta ya baiwa iyayenka min qablu, kafin ni, su ne Ibrahim wa Ishaq. Kaga ai Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ya haifi annabi Yaqub, shi annabi Yaqub ya haifi waɗannan ‘ya'ya 12 ɗin. To kaga annabi Yaqub ai an ba shi ni'imar annabci. To ya ce to za a baka ni'ima irin wanda ciki ta maka ni'imar annabci irin na Ali Yaqub, kamar irin wanda aka bawa iyayenka da suke kafin ni, shine Ibrahima wa Ishaq. Dukkansu annabawa ne, dukkansu annabawa ne. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, alimun masani ne, hakimun mai hikima ne da ya nuna maka wannan abun. Na'am.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Na'am, ga inda kissar ta fara. Allah ce laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Lallai game da kissar Annabi Yusuf da rayuwan Annabi Yusuf da ‘yan uwansa, Abin da ya faru tsakanin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa, to ayoyi ne wanda mutane suke yawan tambaya. Suna yawan tambaya, suna yawan tambaya, ya kissar take ne, ya kissar take, ya kissar take, ya kissar take. To rayuwar Annabi Yusuf da ‘yan uwansa ya kasance abun tambaya. Kissa ce da kowa yake sha'awa, yake son ya ji ta, ya ji haƙiƙaninta. Shi yasa samunta a Ƙur'ani shine ahsanul qasas. Wataƙila idan aka same ta a waɗansu littattafai can a samu akwai zuƙi ta malle, akwai ƙari, akwai exaggeration, akwai wuce gona da iri, akwai abin da ba haka ba. Amma in kana son mafi kyawun kissa, to ka saurari yadda Ƙur'ani ya ba da ita. Allah ne da kansa ya ba da wannan kissar, shi yasa ta zama to menene? Ahsanul qasasi, kissa mafi kyawu. Ya ce ga farkonta, iz qalu, yan uwan Annabi Yusuf ne suka yi mitin, suka kira juna mitin, aka je aka zauna a mitin ɗin, sai suka kawo damuwansu. Mu fa gaskiya ga damuwa ta wanda mace wallahi kaman ka sani. Aka tattauna ga damuwa. Me damuwar? Qalu, a wajen mitin ɗin suka ce la Yusufu, kun ga lamun kasab, wallahi kun ga Yusufu ɗin nan, wa akhuhu, da ɗan uwansa Bunyamin, ahabbu ila abina, fa mun ga alama fa babanmu ya fi son su, su suka fi soyuwa wajen mahaifinmu, minna, sama da mu, wa nahnu usbatun, alhalin ga mu ƴan uwa ne, mu muka fi yawa, ɗakinmu ya fi yawa, mu wajen 10, amma su su biyu kawai. Wa nahnu usbatun, mu ne manya, mu ne masu hidima, mu ne masu aiki a gida, mu ne muka girmi Annabi Yusuf, mu ne kaza, mu ne kaza, mu muke kaza, mu muke hidima a gida, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Duk abin da muke yi wa mahaifinmu da hidima da muke yi wa gida da kawo kaza da kawo kaza da tafiyar da harkokin gida, amma duk da haka maimako ya fi son mu, sai ya fi son waɗancan da suke ƙanana da su ba sa wani aikin fari balle baƙi da za a ce ga wani abin da suka yi a gida. Mu ne masu ɗawainiya, masu ɗaukan nauyin gida, masu kaza kaza. Ya kamata a ce mu baba ya fi so. Wa nahnu usbatun, ga waɗannan ba su aiki, yara ne, amma ya fi son su, hankalin shi yana kansu. Gaskiya gaskiya fa inna abana lafi dalalin mubin, babanmu fa ya sake hanya, babanmu ya kauce hanya. Gaskiya babanmu bai kyauta ba, kuma rashin kyautawansa mubinun, a fili yake, ƙarara yake. Babanmu ya kuskure a nan, ya kamata a ce ya gyara, ya kamata baba ya gyara wannan abun. To idan su ne ƙanana, ba ɗan auta dama aka fi so ba? Ko kuna can su ne masu zama da uba a gida? To saboda haka me kuka gani? Me shawaranku? Su ɗin suka zauna suka tattauna shawara, suka ci abin da za a uktulu Yusufa kawai, ku kashe Yusuf ɗin, mu gama da shi, mu kau da shi kawai, mu shafe shi. Yawwa, yanda fa ake tattauna shawara kenan. Yanzu ya za su janyo hankalin babansu da soyayyen babansu da attention ɗin babansu ya dawo kansu, ba Yusuf ba. The only way ɗin, wani ya ce a kashe Annabi Yusuf. Ai in baya nan yanzu dole hankalin shi ya dawo kanmu. In kun ga ko a kashe shi a witrahuhu ardan, ko kuma mu ɗauke shi mu kai shi wata ƙasa, wata duniya gaba ɗaya, mu ajiye shi can, ya fita exile, ba shi ba nan kenan. To idan muka kai shi wata ƙasa muka ajiye shi, ba zai iya gane nan ba, ba labari, ba za a san ɗan waye ba ne. To yanzu yakhlu lakum wajhu abikum, to yanzu fuskan babanku da hankalin babanku da attention ɗin mahaifinku zai dawo kanku yanzu, zai dawo kanku. Duk da cewa raba uba da ɗa fa haramun ne, duk da cewa kisan kai haramun ne, Ballanta ma ɗan uwanka da kuke uba ɗaya. Duk da ce fa ka ɗau mutum ka je ka sai da shi, ka ɓadda shi a wani gari haramun ne, amma suka ce a daure a yi kawai, wata kunu min ba'dihi qauman salihina. In aka da sai a riƙa yawaita istighfari da neman gafaran Allah, mu dawo salihai. Yanzu kaga su kansu sun yadda mai wannan aikin ba salihin mutum ba ne, mai yin wannan aikin ba mutumin kirki ba ne. Sun yadda, sun yi confessing a magana su cewa daga baya sai su koma na Allah, mutanen kirki na gari, amma yanzu a rufe ido kawai a butulce ɗin, a zamanto mugun kawai, in ya so daga baya a zamanto salihi. Mu duba, ina fata an gane, kuna gane wannan. Mai kisa kenan ba salihin mutum ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an. Bayyuwa mumini ya kashe dan uwan shi mumini da gangan yana sane, illa khata'an, sai dai abun ya zo masa bisa kuskure. Amma idan abu ya zo deliberately, to ba mumini ba ne. Mutum ya tasan ma ɗan uwan shi musulmi ya kashe shi gadan-gadan, voluntarily haka ya kashe shi, kuma ya san hurumin jininsa, ɗan uwan shi, kuma ya san soyayyen mahaifinsa zuwa ga wannan, ya san inda mahaifinsa take son shi, wace irin rayuwa suke so su sa mahaifin. Abubuwa da yawa fa za su taɓa a nan. Shi ma Yusuf yadda ya liƙe baban shi, sun raba shi da shi, shi ma baban an raba shi da ɗan da kullum yake zaune da shi. To suka ce mu daure, in ma kafircin ne a yi shi, in ma butulcin ne a yi, daga baya dai a tuba a zamanto ƙauman salihina. Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana a cikin mitin ɗin sai ya ce bai yadda ba, la taqtulu Yusufa, ni a ra'ayina kar ku kashe Yusuf, kar a kashe shi. Ni shawarata wa alquhu fi ghayabatil jubbi, a jefa shi a cikin wata rijiya, ghayabatil jubbi, wata rijiya mai zurfin gaske, sannan a wani daji. Shine aljubbu, shine rijiya, irin tsohuwar rijiyar nan, kuma ga'ibatin mai menene, mai zurfin gaske. Idan muka yadda shi a wannan rijiyar, to yaltaqithu ba'du sayyarati, waɗansu matafiya, yan fatauci, yan kasuwa, masu fatake, masu harkar tafiye-tafiye na kasuwanci, to za su tsince shi a rijiyar, domin rijiyar fatake yawanci idan suka zo suna neman inda ruwa yake, inda rijiya yake. Wataƙila in fatake suka sauka ko suka je rijiyar domin neman ruwan sha, ruwan guzuri, to za su tsince shi in suka sa guga. In kuntum fa'ilina, har in kuna so ku yi aikata wannan, to wannan ita ce shawara. Kun ga ba mu kashe shi ba, ba mu zubar da jinin shi ba, amma mun jefar da shi a rijiya, waɗansu sun tsince shi, kaga sun tafi da shi, shikenan. Mun ji abin da aka kissanta. To ina jin wannan ra'ayin shine gaba ɗaya suka yi ittifaki a kai. Sun yi ittifaki kenan, sun janye daga kashe shi ɗin, sun janye daga su bai kai shi wani gari, sun yi ittifaki a bisa wannan shawara ta wannan ɗaya daga cikinsu na cewa a jefa shi a rijiya, kuma hakan aka yi. To yanzu an gama meeting, ko ba haka ba? An yi resolution, an tsaya, an samu menene matsaya. To yanzu ya za su aiwatar da wannan ɗin? Bari mu ji mataki na biyu da suka.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Na'am, sai suka yi ƙungiya daga wajen mitin ɗin nan, daga inda suka tashin nan, sai suka je wajen mahaifinsu. Suka je suka zauna, suka gaishe shi, baba ina gajiya, lafiya kalau, kaza kaza. Suka je in team. Ƙalu, sai suka ce, ya abana, ya kai mahaifinmu, ya kai babanmu, ni kan malaka la ta'amanna ala Yusufa. Ni babanmu, yasa baka yadda da mu ne, baka amince mana game da Annabi Yusuf ne? Kullum yana leƙe a wajenka, da mun ce ya fito mu je kiwo, he ka ce a'a. Ya fito ya riƙa shiga cikinmu ya saba da mu, he ka ce a'a, ku bar shi ina tare da shi. Me yasa baka yadda da mu ne game da Yusuf? Wa inna lahu lanasihun. Ka riƙa barin shi yana shigan mu, muna dan masa nasiha, muna masa magana, ya saba da mu, ya san mu yayyunsa ne. Muna tattauna da shi, mu ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, mu dan aike shi kayi kaza, kayi kaza, ya san mu yayunsa ne. Amma kullum a jikinka yake baba. Wai me zai hana ne? Arsilhu, aida ka sake mana shi. Arsilhu ma'ana gadan, ka haɗa mu da shi mana gobe in za mu fita kiwo, mu tafi kiwo da shi, ya ɗan ga daji, ya wala, a yi wasa, a yi tsalle-tsalle, a yi nishaɗi, a sha mangwaro, a sha ‘ya'yan itace, a tatsi nonon dabbobi a sha, ya shiga ciyawa, a je rafi, a yi kaza, a yi kaza, ya samu canji, ya samu canji, ya canja environment. Kullum a gida, a gida baba? A'a. Arsilhu ma'ana gadan, ka haɗa mu da shi gobe, yarta, mu tafi kiwo, yayi wasa, ya ɗan sake, wa yal'ab, yayi wasanni, wa inna lahu lahafizun. Kuma insha Allah muna tare da shi, ba za mu bar shi ya faɗa rafi ba, ba za mu bar shi ya faɗa wata rijiya ba, ba za mu bar shi ya shiga waje mai hatsari ba. Muna nan tare da shi baba. Kala, sai ya ce musu, kai, ai kuwa inni la yahzununi, wallahi ina ga muku magana ta gaskiya ta hakika, al'amarin zai bakanta mun ciki ƙwarai da gaske. Zan samu damuwa da bakin ciki in kuka ɗauke yaron nan kusa da ni. Na saba da shi ne, na saba da shi. Zan samu damuwa sosai da bakin ciki an tazhabu bihi, a ce ku fita da shi kiwo daji, ungurmin dajin nan, hankali na ba zai kwanta ba. Zan samu damuwa da bakin ciki gaskiya. Wa akhafu, kuma babban abin da ma nake jin tsoro shine an ya akulahu dhi'bu. Dajin na akwai kuraye, akwai namun daji, akwai wild animals, dabbobin dawa masu kisa. Kun shagaltu da wani wasanninku da sha'aninku na manya, yaron nan ya silale ba ku san inda zai shiga ba, ya fada daji ya ɓace muku, ya je kuraye su cinye shi. Saboda sakaci da rashin sa hankali a kan shi, gaskiya ba zan samu natsuwa ba. Ƙalu, sai suka ce, haba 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 baba, haba baba, la in akalahu dhi'bu, ai idan har kura aka ce mun fita da Yusuf har kura ta cinye shi, wa nahnu usbatun, kalli yawan mu ɗin nan, tare da yawan mu ɗin nan a ce wai kura har ta cinye Yusuf tafi ƙarfin mu, ka inna idan la khasirun. Ai baba mun taɓe, ai mun kunyata, ai wallahi mun zama banzaye, ba za mu iya fita cikin mutane ba, ai mu ma mun taɓe ma, da wane ido za mu fita cikin jama'a? Da haba baba, ka daina faɗan wannan baba, a saki Yusuf kawai, tura mana Yusuf kawai. Suka nace, suka nace, suka bashi tabbaci. Sai baban ya ce bismillah ku je. Na'am.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Alhamdulillah, mun ji baba dai ya amince, ya yadda, sun ba shi tabbas. To za mu ji wajen fitan gobe da izinin Allah subhanahu ta'ala. Akwai 'yan tambayoyi da za a babu tambayoyi? To alhamdulillahi. Falamma zahabu bihi, da baban ya amince musu ya yadda, washe gari Annabi Yusuf ya shirya ya biya yunsa. Falamma zahabu bihi, yayin da suka tafi da shi daji, wa ajma'u, sai aka sake wani ɗan mitin ɗin. To ya maganar da muka tattauna ne, ya suka ci azartar kawai. Aka ƙara jaddada wannan mitin ɗin dai. Wa ajma'u, sai hankalinsu ya zo ɗaya, ra'ayinsu ya zo ɗaya, an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, a je dai a jefa shi cikin wannan rijiyar nan dai mai zurfin nan da aka yi ittifaki, aka yi yarjejeniya a kanta. Ina fata an gane ko? Suka ɗauki Annabi Yusuf suka jefa shi a ciki. Yaro ƙarami, yaro ne ƙarami, kuma shi yasa kissan shi ta taɓa dukkan wani ɓangare na rayuwarsa. Yanzu yana ƙarami ne, aka ce saboda ƙanƙanta baban yana jin tsoro kar ya ɓace ko kuran ta cinye shi. Haka suka kama ɗan uwansu, uba ɗaya, yaro kyakkyawa. Sun san irin soyayyan da mahaifinsu ke masa, sun san irin baƙin cikin ma da yake ciki ma a yanzu haka ma da suka kawo shi ɗin na yini ɗayan ma ya nuna musu irin baƙin ciki. Ballantana a ce yanzu kuma za su rasar da shi gaba ɗaya. Suna jefa shi a cikin rijiyan nan. Allah ce wa auhayna ilaihi, sai muka yi wa Annabi Yusuf wahayi, muka masa wahayi, muka ce masa latunabbi annahum bi amrihim insha Allahu, abin da ƴan uwan nan suka maka, ƴan uwan nan naka suka maka, za mu tsawaita rayuwanka, za mu kare ka, za mu kare lafiyarka da komai, har a kai wata rana kai da kanka za ka ba su labarin abin da suka maka. Wahum la yash'urun, a wannan lokacin ba su ma san kai ba ne, ba su ma san kai ba ne. Za mu tsawaita rayuwanka har ka zo ka tara su ka ba su labarin wannan aika aikan da suka maka, wanda a lokacin da za ka ba su labarin nan, wahum la yash'urun, ba su ma san kai ba ne, ba su ma san ma kana raye ba. Insha Allahu lokaci yana zuwa. Allah ya ba shi tabbas da garanti cewa wallahi sai ka ba su labari abin da suka maka. Yanzu sun jefa shi, sun gama zartar da makirci da suka shirya. Lokacin komawa gida ya yi, an yi kiwo, yamma ta yi, yanzu za a koma gida. Me za a haɗu kuma a faɗa wa baba? Sai aka kira mitin kuma, sai aka kira mitin. Ka san mara gaskiya kullum, to ya za mu ce kai in ka za faru, ya za mu ce, ya za mu ce? Sai suka yi mitin. Wa ja'u abahu, suka ce muna zuwa gida mu samu rigan shi, mu yanka jinin wata tinkiya kai mu kwaɓa a rigan kawai, mu je masa gaba ɗaya muna kuka. Kun ga kukan ma ƙirƙiro shi za a yi. Eh? Ba su yi kuka lokacin da suke jefa shi ba, idonsu bai zub da hawaye ba, sai yanzu da za su je wa labari. Ka san kukan ƙarya ne. Waja'u abahum isha'an, Suka je wa babansu da yamma lokacin da dabbobi suke dawowa. Yabkuna, suna ta kuka, suna ta kuka, suna ta kuka. Suna isa gida, kalu, sai suka ce, ya abana, ya kai babanmu, inna zahabna nastabiqu, wallahi mun je kiwo muka shagaltu muna tsere tsere tsere. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, muka bar Yusuf wajen kayanmu. Da yake tseren duka za a aje kaya, aje sandan kiwo, aje kaya a katara su, kai ka zauna mana a kaya, suna ta tserewa zai riga, suna ta tserewa zai riga. Muka bar Yusuf inda mata'ina, a wajen kayanmu. Fa'akalahu dhi'bu, a nan ne kura ta saɗaɗo, ta saɗaɗo, ta saɗaɗo, ta ɗauke shi, ta cinye shi. Amma wa ma anta bi mu'minin lana, mu mun san dama ba za ka taɓa yadda da maganar mu ba, walau kunna sadiqin, ko ma da gaskiyan muka faɗa mun san ba za ka ma yadda ba ne. Ballantana ma ƙarya ne kenan. Ina fata an gane ko? Ballantana ma ƙarya ne. Lokaci ya? Ina fata an gane ko? To saboda haka kun ga wani sa'i za ka ga maƙaryaci munafiki ya fi kowa kuka. In an zo a yi ta kuka, a yi ta kuka, a yi ta, ka samu shi ya kisan, amma ya fi kowa kuka. Wani sa'in kuna ɗan taro ko a aji ko a wani abu, wanda ya sata shi ya fi zaƙuwa cewa a yi caji, bincika, billahi lazi, wallahi kai mutum na Allah tsine mai wannan, in an same shi wallahi kar a saurara masa, kar a raga masa, wallahi a yi bincike, a yi bincike duk yanda aka yi, a wannan bai dace ba. Sai ka samu shi ɗin ne, sai ka samu shi ɗin ne. To haka maƙaryaci ya iya shirya ƙarya, ya iya shirya kutungula, ya iya shirya makirci. Sai ka ga a ce yanda wane ke kwarara kukan na a ce shi ne, kai ba zan yadda ba, ba wane ba ne, shi ɗin ne, humul aduwu ɗin, fahzarhum. To insha Allahu, in Allah Ubangi ya kai mu gobe, za mu ci gaba da wannan kissar daga inda suka zo wa mahaifinsu, har da su kawo wannan riga ta jini da shaida a matsayin shaida ɗin. Duka za mu ji kuma amsan da mahaifinsu ya ba su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya ba mu ladan abin da muka karanta. Allah Ubangiji ya yi wa zaman mu albarka. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin ‘yantattu, cikin waɗanda aka karɓa musu ayyuka, aka gafarta musu kurakuransu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.